من السماء ماء فأسقيناكموه، فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. ثم أما بعد، ‘Yan uwa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, wa khasatan waɗanda kuke sauraronmu a kan wannan shafi namu mai tarin albarka na Quranic Believers da ke kan Facebook, muna muku sallama kamar yadda addinin Musulunci ya umarce mu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma akan wannan shafi mai tarin albarka, yau ma za mu ci gaba insha Allahu a cikin shirinmu na Tafarkin Tsira, wanda mun fara mun yi karatu ɗai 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 guda 15. Insha Allahu yau za mu yi na 16, wanda yau muna safiyar Asabar, wato 5 ga watan Shawwal, hijira na shekara 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan Mai shekara ta 2022, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Insha Allah, yan uwa musulmi, yau muna so za mu jan hankali akan halayya ta mutanen kirki, wanda dama muna magana ne akan tafarkin tsira, wanda waɗannan mutane kirkinsu har ya kai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambace su a Alƙur'ani, ya ce a ambata mana su, a tunatar da mu da ɗabi'arsu. Wato wannan yana nuna girmansu da darajarsu a wurin Allah. Saboda haka yanwa musulmi, za mu karanta cikin Suratu Maryam tun daga sura ta 41, inda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa: "Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya." Yace ka ambata a cikin Alqur'ani, fil kitab, a cikin Alqur'ani, Ibrahim, wato Annabi Ibrahim, ka ambace shi domin ya zama tunatarwa ga mutane, su san matsayin shi, su yi koyi da irin ɗabi'unsa, tunda shine babanmu a addini baki ɗaya. Sai yake cewa innahu kana siddiqan nabiyya, lallai shi Annabi Ibrahim ya kasance mai yawan gaskatawa ne, ga gaskiya ga gaskata Allah. Inda ya ce Allah ne ya faɗi magana, to ba batun ya riƙa tunanin wannan magana ya take, ya gane ko bai gane ba, ta dace ko bata dace ba, shi Allah ya fi ƙarfin haka a wurinsa. Shi kawai siddiqi ne, jira yake a faɗa ya gaskata. Nabiyan, sannan kuma annabi ne. Sai Allah yake cewa yanda za ku gane cewa siddiqi ne mai gaskata Allah kuma annabi ne, to ga yanda ba ta kasance tsakanin shi da mahaifinsa, baban shi. Da yawa suna ba mahaifin shi ba ne kaza, amma da shi Allah abihi ya ce, idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ka tuna lokacin da yake faɗa wa babansa, yana cewa ya abati, ya kai baba, Lima ta'budu ma la yasma'u? Saboda me, don me kake bautar abin da baya ji? Wala yubsiru, sannan wannan abin baya gani. Abin da yake makaho kuma kurma, me zai iya maka? Wala yughni anka shay'a, ba zai iya wadatar da komai gare ka ba. Ba abin da zai iya maka, wannan abin alkhairi ne ko sharri. Ya maka alkhairi in ka bi shi, ko ya maka sharri idan baka bi shi ba, ba zai iya yin wannan abu ba. A gaba sai yake cewa, ya abati inni kad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Yace ya abati, ya kai babana, inni kad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa ya zo mini ni daga abin da yake na ilimi, ma lam ya'tika, abin da bai zo maka ba. Fattabi'ni, ka bi ni, ahdika, in shirye da kai, siratan sawiyya, hanya wadda take madaidaiciya. Wato ka duba ka gani, babansa ne, amma yana gaya mai cewar shi yana da ilimin da shi ba shi da shi. Saboda haka baban ya kamata ya bi ɗan, saboda ya fi shi ilimi. Fifikon ilimi kenan da ya kamata mutane su fahimta a wannan al'umma. Ko me mutum yake da shi, idan yaro ne ana yadda, amma ban da ilimi. In yana da kuɗi, duk yarintarsa an yadda, har ana neman rance ma ko sadaka ko taimako a wurinsa. Idan yana da mulki, yaro ne, an yadda yana da mulki, za a bi dokarsa. Amma idan ilimi ne ya zo da shi, to ana ganin yanzu ake kallon yarintarsa, ana ganin yaro ne shi, akan me za a saurare shi? Shi ya fi kowa ilimi ne? Yaushe aka haife shi? Yaushe aka yi kaza? Yaushe aka yi kaza? Saboda mai ilimi ya zo da shi. To ga Annabi Ibrahim yana cewa babansa ya bi shi saboda ya fi shi ilimi. Saboda haka wanda ya fi ka ilimi dole ya zama yana da hangen nesa da faɗin tunani da zurfin kwakwalwar da kai baka da shi. Shi yasa yana da wahala, kamar yadda mutane suke so ya zama ko da yaushe masu ilimi na bin su, sai a samar da barna. Dole mai ilimi shi bin sa ake yi in ana so kuma ya tafi daidai. To shine a wannan guri abin da yake faɗa. Ka ji dai mahaifinsa ne. Mahaifi dai ƙarshen fiko kenan a duniya, a ce mutum shine mahaifinka, ba wanda ya fika da ya kai shi. Ya ce ka bi ni, fattabi'ni ahdika, zan shiryar da kai siratan sawiya, hanya wadda take madaidaiciya, ta farki tsayayye zuwa ga aljanna. Har a gaba yake ce mai, ya abati la ta'budu shaitan. Yace ya baba, kar ka bauta wa shaitan, kar ka bi shaitan. Bautar shaitan shine ka dinga yin abin da shaitan ke so. Ba wai sai ka je kana mai sujada ko kana kaza, a'a, in dai za ka yi abin da shaitan ke so, to ka sani kawai kana bauta mai ne. Saboda me? Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Shi shaitan ya kasance mai sabo ne ga Ubangiji subhanahu wataala. Dukkan wani abu da Allah ke so, to shaitan baya so. Dukkan wani abu da Allah baya so, to shaitan yana so. To matuƙar zaka bi shaitan, zaka wayi gari kana saba wa Allah. In dai kana so, ko shaidanin mutum ne, kar hankalinka ya tafi wani wuri sai Iblis. In dai ka gane shaidanin mutum, to ba za ka taba faranta mai rai ba sai ka saba wa Allah. Haka shaidanin mutum yake shi ma. Sannan ba za ka taba yin fada da shi ba sai ka bi Allah. In ka bi Allah, to shi ka gama mai laifi, zai fada da kai. Idan kuma ka saba wa Allah, to kayi abin da yake so. Wannan shine halin shaidanu hatta a cikin mutane. A gaba yake cewa, ya abati inni akhafu an yamassaka azabu min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Ya abati, ya kai baba, inni akhafu an yamassaka azabun min arrahmani, lallai ni ina jin tsoron an yamassaka, ya shafe ka, ya kama ka, azabun, wani azaba, min arrahmani, daga wurin sarki mai rahama shine Allah. Ina tsoron wani azaba ya zo ya same ka. Masoyinka ke janye ka idan ya ga bala'i na tunkaro ka, saboda gudun kar ka je ka fada cikin wannan yanayi. Shi yasa a wannan zamani mai faɗakar da kai ya ɗora ka a hanya, ɗan uwa, masoyinka ne. In ba soyayya ba, babu abin da zai sa mutum ya bar al'amuransa ya zo ya zauna yana faɗakar da kai, kawai ƙoƙarin shi ga ka tsira. Shine abin da Annabi Ibrahim yake faɗi a nan waje. Fatakuna li shaytani waliya, sai ka wayi gari ka zama wato kai majibincin lamari ne ga shaidan, ko ka wayi gari shaidan ya zama cewa shi yake jibintar lamarinka. Eh, kana son kawance da shaidan, to sabawa Allah. Kana son batawa da shaidan, ku yi baran-baran, to ka bi Allah. Wannan kawai shine. Kuma idan azaba ta same ka daga wurin Allah, shi shaidan dama haka yake so, tunda ya rantse sai halakar da mutane. A gaba sai yake cewa, qala aragibun anta an alihati, qala aragibun anta an alihati. Shin yanzu kai Ibrahim kana kyamar addini na ne? Kana gudun alloli na, kana kyamar su? Kaga abin da mutumin banza baya so. Mutum yana aikin banza sai ya gano kana kyamar shi, to ka gama taro fada, ka taro match. In dai zaka ga mutum yana aikin banza, ba wai sai ka ce ya bari ba, ya gano kawai kana kyamar wannan aikin ko kana gudun wannan aikin banzan, to ka taro match ɗin da har abada kun ta bugawa da shi kenan. Komai ya ta neman laifi yana sa ma yayi kaza, yayi kaza, amma a zuciyarsa abin da ya fahimta shine ka kyamace shi ko ka kyamace abin da yake yi. Ba irin hujjar da ba zai kafa dan ya yaƙe ka ba. Wannan kawai shine.
Ka ji abin da yake faɗi fa daga gudun nan. Ya Ibrahim, ya ce, ya kai Ibrahim, yanzu kana kyamar alloli na ne? Kana kyamar addini na ne? A gaba kawai abin da ya faɗi ya ce, la in lam tantahi la arjumannaka, ya ce wallahi in baka hannu ba, in baka bari ba, zan maka rajamu, sai na jajjefe ka da duwatsu har ka mutu. Ka duba gani fa, kawai kyamar da yayi, tunda ya gano ya kyama, to yanzu ya ƙasa zai yi ko da zai karɓi ransa ne. Allahu akbar. Wannan ɗabi'ar mutanen banza kenan. Wani idan ya gano baka tare da shi akan aikin banza da yake yi, ya gano kana kyamar aikin banza, kai kana son aikin kirki, to zai yaƙe ka ne ko ta halin ƙaƙa. Sai dai kuma bai san Allah ya fi ƙarfin shi ba. Sai ya gama shiryawa, yana ya gama da kai, sai Allah ya biyo mata inda baya tsammani. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin. Allah zai kama shi ne, kuma babu kamu irin kamun Allah. Wahajirni maliya, ya ce ka ƙaurace mun, ka bar guri na tsawon lokaci ma bana buƙatar ka. Ka ji uba na koran ɗansa fa saboda wa'azi. Uba na koran ɗansa saboda ya ƙi ɗaure mai, wato ya biye mai a yi ƙarya, ya ƙi ya biye mai a yi ba daidai ba, ya ƙi ya biye mai a saba wa Allah. Mahaifi ne gashi yana koran ɗansa. Wahajurni, tafi gaban guri, ya kore shi, ka daɗe ma baka zo ba, ni ba ma na son ganin ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan wa, haka gaskiya take da wuyar riko. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya ba a yaƙe ka ba. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya ba a yi ma dan kira ba. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya ba a kore ka ba. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya ba a ci mutuncin ka ba. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya ba a guje ka ba. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya ba a kyamace ka ba. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya ba a yi maka kage ba. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya ba a so a ga bayan ka ba. Bayan da za ka riƙe gaskiya ba a shishirya maka sharri ba. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya ba a kafa ma tarko ba. Bayan da zaka ka riƙe gaskiya mutanen banza ba su ji haushinka ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine ka'ida. Bayan da za a yi kuma ka riƙe gaskiya ku zauna lafiya da mutanen banza. Wannan kawai shine ka'ida. Mahaifi ke korar ɗansa, kuma annabin Allah. Ku ji abin da yake faɗi. Amma mai ɗan ya ce mai, qala salamun alaik, ya ce aminci ya tabbata a gare ka, amincin Allah ya tabbata a gare ka mahaifi. Sa'astaghfiru laka rabbi, ya ce da sannu zan nema maka gafarar Ubangiji. Yanda zaka gane dan bakin shi yake ba fa, ba kuma raina shi ba, ba kuma cin mutuncin sa ba. Gashi yana gaya mai kalamai masu daɗi, amma duk da haka shi tunda bai bi shi ba, bai mai ba, iya biyayya kawai yake so ya mai akan wannan aikin banza. Amma duk abin da zai faɗa, duk wata kalma mai daɗi, kar ka taɓa tunanin idan kai abin kirki akwai wani mutum banza da zaka faɗi wata kalma mai daɗi wai ya saurare ka, ko ka yabe shi, ko ka mutunta shi, ko ka girmama shi, wai wannan abin ya zama dalilin wannan zai saurare ka ko ya mutunta ka. Babu. Kawai ka bi shi ne ko ai baran baran. Ka ji abin da yake faɗi a wannan wuri. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, saboda Allah ya kasance mai girmamawa ne gare ni. Allah yana kiyaye mutunci na, inji Annabi Ibrahim, yana daraja ni, yana mutunta ni. To saboda haka zan yi amfani da wannan dama na roƙa maka Allah. Zan yi amfani da wannan dama. Abin da Annabi Ibrahim yake faɗa wa mahaifinsa kenan. To wannan fa shine ka'ida jama'a. Ga matsayin Annabi Ibrahim a wurin Allah, amma akwai inda ya hana, ya ce kar ya yi. Shi ma Annabi Ibrahim da ƙarshe da ya gano ba mutumin kirki ba ne, ya yi bara'a da shi. Annabi Ibrahim yake cewa a gaba, wa atazilukum ma tad'una min dunillahi, ni ina nisantar ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, ya ce ni ina bautar Ubangiji na ne. Ka gani, mahaifi ɗa ne yake nisantar mahaifi, saboda me? Ya gane mahaifin baya son gaskiya. Gashi da kanshi yake gaya mai, ni ina nisantar ku, zan nisance ka tunda baka son gani na kusa da kai. Shi yasa idan mutum mara gaskiya ne ka gano baya son ganin ka kusa da shi, to ka nisance shi, ka je kai harkar gaban ka. In ba haka ba zai taɓa barin ka ka zauna lafiya ba. Shine abin da ya wa'ada rabbi asa Allah akuna bi du'ai rabbi shaqiya, ya ce ni na tabbata bisa ga bauta da kira da nake Ubangiji na ba zan zama mara arziki ba. Ma'ana Allah zai saurare ni, kuma Allah ne gata na. Duk inda naje na san Allah zai kula da ni, Allah zai bani kulawa da ta dace. A gaba abin da Allah yake faɗa, me ya faru da ya nisance su? Falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi. A lokacin da ya nisance su da abin da suke bautawa bayan Allah, ya bar su, ya kama gaban shi, ya kama kanshi. Kaji abin da ya faru a ƙarshe. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, sai muka yi mai baiwa muka bashi Ishaqa da Yaqub. Ashe rabuwa da wani ma alkhairi ne a rayuwar nan. Akwai wanda wallahi barin sa alkhairi ne, in ka rabu da shi sai ya zama maka alkhairi. To gashi shi yanzu daga barin su sai Allah ya ɗauki annabawa har guda biyu ya bashi. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba. To kar ka taɓa tunanin rabuwa da wani a duniya wai zai sa ka taɓe in dai kana kan gaskiya.
Baka san faɗin baiwar Allah ba, baka san faɗin falalar Ubangiji ba, baka san girman baiwar Allah ba. Allah yana da hanyoyi daban-daban da zai jibinci lamarinka, ya taimake ka, ya ɗaukace ka, har ya kai ka inda baka tsammani. Wa kullan ja'alna nabiyya ce kuma duka mun sanya su annabawa ne. Da Ishaq din da Yaqub din dukansu annabawa ne Allah ya ɗauka ya bashi. Wa wahabna lahum min rahmatina, sannan muka yi mai ƙarin baiwa, muka bashi wani abu daga cikin rahamanmu. Wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya, muka sa su suka zama wato harshe na gaskiya madaukaka. Muka sa suka zama ma'abota harshen gaskiya, ma'ana an shaide su ba sa ƙarya. Ka san babbar shaida ce a duniya a shaide ka baka ƙarya. Babbar illa ce a shaide ka kai maƙaryaci ne. Tun kana ƙarya kana ganin kamar ba komai ba ne, har a yi maka shaida da kai maƙaryaci ne, a kai wani mataki da abin zai zama ba a yadda da abin da kake faɗi. Domin duk wanda ya gano maƙaryaci ne kai, bayan da za a yi samu nutsuwa da kalamanka. Ko mai ka faɗa ko gaskiya ne, zai zama yana shakka. Ka gani? Idan aka shaidi mutum da gaskiya kuma, to maganganun shi na da daraja, yana da mutunci. Duk inda ka je za a mutunta ka. In an ganka tare da mutum ma za a mutunta shi. To amfanin gaskiya kenan. Sai Allah ya ce wadhkur fil kitabi Musa. A gaba sai maganar Annabi Musa. Yace ka ambata a cikin Alqur'ani maganar Annabi Musa. Shi Annabi Musa ya yake? Innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya, ko innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ya kasance ki bantacce ne, zababbe ne a wurin Allah, sannan kuma manzo ne kuma annabi ne. Ka ji darajoji malam. Allah ya keɓance shi, ya zaɓe shi. Wa nadainahu min janibi turil ayman, muka kira shi daga wato gefen dutse na dama. Wa qarrabnahu najiya, muka kusanto da shi kuma a matsayin ganawa, abokin ganawa. Allah ya kusanto da Annabi Musa a matsayin me? A matsayin abokin ganawa. Ganawa da Allah, magana da Allah ba maganar wasa bace ba. Dole Allah yana faɗa mana idan mu ɗauki darasi a cikin ɗabi'unsu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana a gaba, ya ce wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya, muka bashi daga cikin rahamar mu dan uwansa Haruna ya zama shi ma annabi ne. Ka san jin daɗin mu'amala da mutum yake sa a janyo na kusa da shi ayi mu'amala da shi. To Allah ya ji daɗin Annabi Musa, ya yarda da kirkinsa, ya janyo dan uwansa ma ya bashi annabta. Wa kana ya'muru ahlahu bi salati wa zakka, ya kasance yana umartar iyalansa da sallah kuma da zakka. Ya zama ko da yaushe kana umarni da abin kirki. In ka gaba ai sallah baka umarni a tashi ai sallah. In ka gaba ai zakka baka umarni da ai zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, sannan ya kasance a wurin ubangijinsa mardiyan ne, abin yarda ne. Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da shi, abin yarda ne a wurin Ubangiji subhanahu wataala. Wadhkur fil kitabi Idris, ka ambata a cikin Alqur'ani labarin Idrisu, shi ma annabin Allah ne. Innahu kana siddiqan nabiya, ya kasance mai gasgata Allah ne. In dai Allah ya faɗi magana to ya gasgata kenan, sannan annabi ne. Wa rafa'nahu makanan aliyya, Allah ya ce mun ɗaukaka shi bisa ga bagire makani wanda yake maɗaukaki. Allah ne yake ganin dama ya ɗaukaka mutum, ya kai shi wata darajar da duk yadda kai ba za ka iya ɓata shi ba, duk yadda kai ba za ka iya yaƙar shi ba, duk yadda kai sai ya ci gaba. Allah ke kai mutum wannan mataki. Sai Allah ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, irin waɗannan fa su ne waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su daga cikin annabawa, min zurriyati Adam, daga cikin zurriyar Adam, dukansu ƴaƴan Adam ne, domin dukkanmu daga asali guda ɗaya ne Allah yake kawo mu. Wa mimman hamalna ma'a Nuh, haka nan da wanda muka ɗauke su tare da Nuhu a cikin jirgin ruwa. Wa min zurriyati Ibrahim, haka da zurriyar Annabi Ibrahim, wa Isra'ila da Annabi Yaqub, wa mimman hadaina wajtabaina, daga waɗanda muka shiryace su kuma muka zaɓe su. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya, idan aka karanta musu ayoyin Allah sarki mai rahama, suna sujada ne kuma har ma su zama masu kuka, suna yin kuka saboda tsabar imani. Ana karanta ayoyin Allah, mutum yana faɗuwa ya sujada, ya kaskantar da kanshi ga Allah har ya fashe da kuka saboda ayoyin Alkur'ani sun ratsa jikinsa. Ayoyin Alkur'ani suna ratsa zukatan masu imani ne. Amma me ya faru a ƙarshe? Fa khalafa min ba'di khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat, daga bayan su sai wasu suka mai matuƙar mayewa, suka tozartar da sallah, suka ɓata sallah, wattaba'u shahawat, suka bi soye-soyen zuciyarsu, kamar yadda yake faruwa a wannan zamani. Mutum ya zo ya ce maka wani wai sallah raka ɗaya ce, wani ma ya ce ai ba ruku'u, a sujjada ɗaya ce, a kaza kaza. Ana ta shekiyanci, ana kirkiro sallolin da ba su da alaka da addinin musulunci. Sai ka je cikin church za ka dinga ganin su, sai ka je Jerusalem, sai ka je ina, a zo a ce maka wai wannan abin sunan shi musulunci, saboda tsabar shekiyanci. Kuma ka ji mutum ya ce ɗayar ce ma, da daman su ɗayar ma ba sa yi.
Mutum yana tozartar da sallah, yana ƙara wasu abubuwa, amma Allah ya ce fa sawfa yalqawna gayya, ka ƙyale su, da sannu za su haɗu da wani babban sharri. In dai sharri ne, suna so su kirkiro aikin banza ne, to su ba su ga aikin banza ba, Allah ya san yadda zai yi da su. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila salihan, yake kyakkyawan aiki, fa ulaika yadkhuluna aljanna. Allah ya ce irin waɗannan zai sa su aljanna. Wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su komai ba. Dan uwa, ka tuba. Ka bari yin sallah, ka tuba. Kana sallah raka ɗaya, ka tuba. Kana yin tsayawa ne da sujada, ka tuba. A'a, yaya kake, ka tuba, ka dawo ka bi Allah, in dai kana so Allah ya maka rahama. In ba haka ba za ka samu matsala, sai an je lahira ka gane cewa ashe abin da kake yi Allah baya karɓa. Bayan nan sai Allah yake cewa jannatu adani nillati wa'ada rahmanu ibadahu bil ghaib. Aljannatai ne na zama, na zama dindindin, za a dawwama ne. Allah ce wanda wa'ada rahmanu ibadahu, Allah ya alkawari ga bayinsa, bil ghaibi, a ɓoye. Wani zai ce to ina aljanna take? Ai ba mu ganta ba, sai mun ga aljanna za mu yadda, sai mun ga wuta za mu yadda akwai. Ba sai ka yadda ba. Dama daga cikin sharaɗin imani akwai yadda da gaibi, allazina yu'minuna bil ghaib. Duk wanda ba zai yadda da gaibi ba, to kar ma ya musulunta, kar ma ya imani, ya je ya harkar gabansa kawai. Innahu kana wa'duhu ma'tiya. Sannan alkawarin Allah wato wanda za a je mai ne. Alkawarin Allah shi yana nan ya ma cika shi, sai dai kai ka je mai, ba ma maganar shi zai zo maka ba. La yasma'una fiha lagawan illa salama, ba za su taba ji a cikin ta ba face aminci, aminci, ana taiwa juna sallama mai kyau. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Sannan a gare su a cikin ta akwai wani arziki safiya da maraice. Ka ci abinci, ka ci nama, ka ci ɗawisu, ka sha zuma, ka sha fura, ka sha madara, ka ci wato naman jimuna, ka ci naman raƙumi, ka ci kilishi, ka ci dambun nama, ka sha ɓargo, ka sha dandakwashi, ga farfesu, ga ragadada, ga naman kai, ga alewa iri-iri, ga chocolate, ga abubuwan daɗi malam kana sha, ga shawarma, ga pizza, ga abubuwa, ga dabge nan duka za a haɗa maka a cikin aljanna, ka sha abinka ka ci malam, ga light soup da sauransu, duka za a tattara maka a cikin aljanna dan uwa. Daɗi yana aljanna. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Amma fa ku sani, aljannatai ne waɗannan fa da muke gadar da su daga cikin bayinmu waɗanda suka zama masu takawa. Wanda baya tsoron Allah ba zai shiga aljanna ba. In dai baka tsoron Allah, to kar ma ka sa rai da aljanna, kar wani ya yaudare ka. Baka tsoron Allah kake so ka shiga aljanna, to ba taka bace, Allah ba dan kai yayi ta ba. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Allah ya ce ba mu sauka sai da umarnin Ubangijinka. Duk wanda kaga ya sauka, ruwan sama ne, mala'ika ne, ko me, da umarnin Allah yake sauka. Lahu ma baina aidina, yana gare shi abin da ke gaba gare mu, ma khalfana, da abin da ke bayan mu, ma baina zalika, da abin da ke tsakanin haka. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka ba wanda za a manta ba ne, kuma shi ma Allah bai da mantuwa. Ko me kaga Allah bai yi ba, lokaci yake jira, amma ba wai ya manta ba ne. Allah baya mantuwa. Ka yi wa Allah ganganci kaga ya ƙyale ka, ka jira lokaci. Allah baya mantuwa. Allah zai tara maka bala'i. Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi. Allah shine ubangijin sammai baki ɗaya da kasai da abin da ke tsakaninsu. Ka bauta mai, sannan ka yi haƙuri, kai juriya da ibadarsa, kai juriya, sai ka jure kake iya bin Allah, sai ka yi haƙuri, ka danne da cutarwar mutane da zalunci da abubuwa daban-daban, sannan kake iya bin Allah. Eh? Hal ta'lamu lahu samiyya? Yanzu shin ka taba jin takwaran Allah? Aka ce ga wani sunan shi ɗaya da Allah. Duk yanda mutum yake da ganganci, zaka ji mutum an sa mai Abdul Karim, ana koma ana ce mai Karimu. Abdullahi, amma baka taba ji an ce mai Allahu ba. Amma Abdul Gani zaka ji ana ce mai Ganiyu. Abdulrahman zaka ji ana ce mai Rahmanu. Abdul Qadir zaka ji ana ce mai Qadiri. To amma Abdullahi baka taba ji an cire Abdun ana ce mutum Allahu ba. Duk gangancin mutum ko arni ba zai faɗa ba. Shine hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taba jin takwaran Allah? Wa yaqulu al-insanu, sai dan adam yake cewa ai idza ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Yanzu bayan mun mutu har za a tashe mu a matsayin rayayyu? Yanzu wannan abin yana yiwuwa? Sai Allah ya ce awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu. Yanzu mutum baya tunanin dama wai mu ne muka halicce shi tintini, wala me ku ce a lokacin da babu shi. Yanzu wanda ya yi ka, ya kirkire ka daga babu, shine zai kasa tashin ka? Wannan fa shine gangancin da dan adam yake yi. Yana ga wai ba za a iya tashin shi ba. To yanzu wanda ya yi ka a lokacin da babu kai shine zai gagara ya tashe ka? Saboda haka yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah. Allah abin tsoro ne. Allah ya fi ƙarfin ɗan adam. Ubangiji subhanahu wata'ala babu yadda za ka yi da shi. Shi yasa a gaba Allah yake faɗa fa rabbika lanahshurannahum wa shayatina thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya ko jisiya. Allah ya ce fa rabbika lanahshurannahum, lallai da girman Ubangijinka da ƙarfin shi za mu tara su da su da shaidanu.
Za mu bijiro da su a gefen jahannama suna gurfane, suna diddurkushe. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Sannan za mu fisge, za mu cire daga kowace al'umma wane nan su yafi tsaurin kai da taurin kai ga Ubangiji mai rahama. Wanda yafi tsaurin kai, yafi taurin kai ga Allah, Allah zai fito shi dan ya kunyata shi a bainar jama'a, dan sauran su gane ba za su iya komai ba. Summa lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya. Sannan mu ne muka fi sanin su wane suka fi cancanta su shiga cikin wuta. Ba dan adam ne a duniya yake warewa su wane yan wuta ne, su wane yan kaza ne. A'a, Allah ya fi sanin wanda ya fi cancanta ya shige ta. Wa in minkum illa wariduha, ba wani a cikin ku face sai ya dusga mata, sai ya gangara mata. Kana ala rabbika hataman maqdiya. Wannan ya zama wajibi ne hukuntacce, an zartar da shi a wurin Allah. Ba wanda ba zai je ga jahannama ko ya fita gefenta in dai wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya so shi da hakan. Kuma nunajjil ladina takaw wa nadharu zalimina fiha juthiya. Sannan mu tseratar da waɗanda suka yi takawa, sannan mu bar azzalimai a cikinta suna gugurfane, ba yanda za su fita. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil ladina amanu ayyul fariqaini khairun maqama wa ahsanu nadiya. Lokacin da aka karanta musu ayoyin mu a bayyane, aka karanta musu ayoyin Allah, aka ce ku ji tsoron Allah, ayyul fariqaini khairun maqaman, sai suka ce wai cikin jama'a biyu da mu da ku su wane ne suka fi girman mukami ne, suka fi alkhairi, suka fi dukiyoyi a hannunsu da mukami da matsayi da mulki, wa ahsan nadiya, suwa suka fi majalisu masu kyau, inda muke zama ba irin inda kuke zama ba ne ba. Abin da suke faɗi kenan fa. Wa kama halakana qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa riya. Allah ya ce ka faɗa musu, ƙarni nawa ne na mutane muka halakar da su gabanin su, wanda sun fi su kyan kayan aiki da kayan ado. In dai a shirya guri ne, a mai ado, a sa kyale-kyale ya ɗauki hankalin mutane, to sun fi su. Wa ahsan nadiya. Sannan sun fi su kyan majalisu, wurin zama majalisa, a zauna a ƙayata guri, su ba sa'anninsu ba ne ba. Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu rahmanu madda. Wanda ya kasance yana cikin bata, Allah ce to muna mai ƙari ne, ƙari ya ta bata din. In mutum ya zaɓi bata, an shiryar da shi ya ki shiriwa, to ana mai ƙarin bata ne. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har lokacin da aka yi musu abin da ake musu alƙawari, kiyama ya zo. Imma al'azaba wa imma sa'a, ko dai azaba ta zo kafin kiyama ko kuma tashin kiyama ya zo. Fa sayalamuna man huwa sharrun makana, da sannu za su san wane ne mafi munin bagire, wa adhafu jinda, waye mafi raunin rindina. Abin da suke ganin duk suna takama da shi, ranar za su gane bai da amfani. Wa yazidullahu alladhina hatadaw huda, amma Allah yana daɗa shiriya ga waɗanda suka shiryu. Wal baqiyatu salihatu, wanzazzun ayyuka na ƙwarai da mutanen kirki na ƙwarai, khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda, su ne mafiya alkhairi na samun lada mai kyau a wurin Allah da kuma mafi kyan makoma. Allah ya tseratar da mu, Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya haɗa mu a ladan, Allah ya ba mu damar yin aiki da abin da muka ji na Alkur'ani, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar a manta da sharing, yan uwa, ai tai mana sharing, na manta ban tunatar ba. Sai an jima.